Dole za ta gare ko? To wasiyatu Ibn Auf qabla wafati, sai wasiyarsa. Yanzu da za a caje mu nan a yi abi mu ɗaya bayan ɗaya, zai ga ba mu da wasiya. Wannan wani babban kuskure ne da muke. Yana da kyau a ce kowa a nan yana da wasiya ko? Da ban da kokoban da zan yi wasiya. Wani ya ɗauka wasiya sai ta kuɗi ko? Ko ba ta kuɗi ba, akwai wasiyoyi daban-daban. Ko wa zai maka sallah in ga mutu? Ba ka gaya mana. Yan uwanka ɗin nan wanda ba su da aƙida, waɗanda kake ta gwagwarmaya da su, ka gaya musu wanda zai maka sallah kuwa? Ko shi ba wasiya ba ne? Ko cewa kai in na mutu yan uwana yan izala su za su mun sallah. Da ka mutu wani zai ce a kai musu, a kai musu. Amma yanzu baka faɗa ba fa, sai su zo su mana walakanci, su zo su mamaye wajen, kuma su hau mota suna rudu. Kuma watakila kai babba ne ma a cikin tafiyar sunna. To kaga ko wannan wasiyar kai ina laifi? Matanka ba ka taɓa musu wasiya? In ka mutu su ma wanka, ina laifi? Ko wanke ka suka ya ba laifi. Ko ka bar kowa da kowa ya zo kan gawaka? ‘Ya'yanka ba ka taba ba su amanar kansu da kansu, gaje na muku wasiya, ko mutuwa ne wacce ta auri wanda ba Ahlus sunna ba, ba ni ba ita har lahira. Kamar dai ba ma wasiya ko? Amma ban na ganin tsoron mutuwa ne. Da ka zo za ka yi wasiya sai a fara kuka, wai ka hango mutuwarka, dama an ce kwana 40 kafin mutum ya mutu. Mu dinga yin wasiya jama'a, wasiya tana da mahimmanci. Za ka faɗa alkhairai da yawa wanda an Allah ya ja kwananka sai ka yi. Watakila akwai yaran aikinka, watakila akwai yaran shagonka, kana so ka sallame su da miliyan 5-5 in Allah ya kai mu shekara ta 2030, to ba sai ka rubuta ba? In baka kai ba, ba sai a yanke iya kuɗin da ba su kai din ba, kaga sai a ba su haƙƙinsu. Amma haka kawai yanzu sai ka zauna ka zo ka mutu ka tafi da haƙƙinsu, ‘ya'yanka kuma ba za su ba su haƙƙin ba. Imamu Zuhri ya ce Ausa Abdurrahman liman baƙi mimman shahida Badar, ya ce duk abokanansa waɗanda suka je yaƙin Badar, waɗanda suka saura ba su mutu ba, likulli rajulin 400 dinar, kowa a bashi dinari 400, kamar miliyan to ko 20-20 ko 30-30, kowa a bashi haka, ko 80-80. To mutanen kuɗi ne Abdurrahman bin Auf. Wa kanu mi'a, su 100 ne kuwa, 400 so 100 haka aka ba su. Fa haka zuha, kowa kuma ya karɓa kai ɗungurungun mu aka zaha Usman bin Affan. Usman ma da aka bashi ya ce wa zai ki kuɗin Abdurrahman, kuɗin mai gaskiya. Ta za ma yake gaya mana cewa in an ce za a baka mashin komai kuɗin ka yi. Daga Usman dan Affan shi ma ya karɓi nashi. Eh, fi man akaza wa ausa bi alfi farsin, ya ce kuma a ba da dawaki 1000 fi sabilillah. Eh, shi ma wasu dulga ba za ka samu wannan. To mirasu Ibn Auf inda wafati, to wai nawa ya bari ne yayin mutuwarsa? Taraka Abdurrahman bin Auf inda wafati zahaban, ya bar zinari ne. Qutiya bil fu'usi, eh, an nemo gatari ne ake sare dinar, gatari. Hatta majilat aidin rijali, masu saran ma sai da hannunsa ya kanta. Halan Allah ya tara mutum dukiya za ka yi mamaki. Eh, zarar fihil juru, eh, kanta ta fito a hannunsu. Wata raka arba'a niswa, ya bar matansa guda huɗu. Fa karajat imra'atun min sumuniha bi 80,000, kowace mata ta fita da sumuninta, wato 80,000 80,000 na zinari.
Wakala Usman bin Sharid taraka Abdurrahman bin Auf alfa ba'ir, ya rasu ya bar raƙuma guda 100,000, wa salasatu alafi shatin, ya bar awaki 3,000 bilbaqi, duka suna nan a Madina ne. Wa mi'atu farsin, ya bar dawaki 100 tar'a bil baqi, su ma suna kiwo ne a nan baqiya. Wa kana yazra'u bil jurf, kuma yana wato yin noma ne a can Jurfu, ismu makan, ala 20 nadihan, yana da raƙuma masu masa hidima a wajen guda 20 a wajen. Wa kana yudkhilu quta ahlihi min zalika sana, yana ɗebo abincinsa ne daga wannan na shekara guda. Tuwafiya a ƙarshe dai, ƙarshen tuka-tuka, ƙarshen mai rai matuwa. Malam mi guzuri, domin dai ita ce ƙarshe. Tuwafiyar sahabiyul karim Abdurrahman, ya rasu bin Auf sana 32 min alhijira, hijira tana da shekara 32. Wadufina, kuma an binne shi bil baqi, a nan babban makabartan nan. Wa asha, rayuwarsa 75 sana, shekara 75 ne. Siyaru A'lamin Nubala za ka samu wannan.
Da malam yana karanto mana irin ciyarwarsa, irin duke da ke badawa, sai na tuna lokacin cashless policy a cikin garin nan na Jos. Akwai wani mutum da ya je samu wani shahararren ɗan kasuwa da duka ba zan faɗi sunansa ba. Ya ce, "Don Allah, ina da kuɗi a gida, ba zan iya kai su banki ba." Wannan mutum ma'aikacin gwamnati ne. Ya ce naira biliyan 3 ne, naira biliyan 3 a gida, ina so in kawo maka a shigar mun da su kasuwa, a batar mun da su, saboda in an kai su banki haɗari, kuma in an ba su ga cashless policy an sa deadline. Ya ce, "Wallahi ban san inda zan iya batar da ko biliyan 1 ba ne, ballantana biliyan 3." To a daidai wannan lokacin, shi wannan mai wannan kuɗin, yayan shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, an kore shi a gidan haya. A daidai wannan lokacin, wansa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya aka kore shi a gidan haya. Amma wala Allah, inda ire-iren suna nan ana karanta wannan tarihi na Abdulrahman bin Auf, suna girgiza kai, suna jin daɗi, suna Allahu Akbar. Kuma ma ba za su zo ba. Inda za su zo irin wannan wajen, da halin ya canja, da ɗabi'a ta canja. Haka ne jama'a. Rahman bin Auf yana ɗaya daga cikin waɗanda a yaƙin Uhudu da wuta ta kai wuta, wasu sabon suka ɓalle suka gudu, shi yana tare da manzan Allah, babu inda ya je. Sannan an masara, an fasa shi har gurare 20, an bar mai tabo a jikin ƙaurinsa wanda da shi tafi lahira. Ashe ba haka kawai ba ne irin wannan matsayin da aka samu. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, ya ce, "Allahumma aski Abdurrahman bin Auf menene silsilin jannati, min salsalin jannati." Allah ka shayar da Abdurrahman ruwan salsal na aljanna. Kai daga jin salsali kai ka san saukan shi a makogoro ma daban ne. Salsabil janna na. Kai daga jin salsabil kai ka san wani irin ruwa ne wanda babu wanda ya san shi. Ai anan mun san jinja, Mun san menene, amma salsabil fa. Allah kai mu, Allah ya sa mu sha. Kuma bayan rasuwan manzan rahama sallallahu alaihi wasallama, shi ya ɗauki gabarar nauyin iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu dace.